Sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci 'yan Najeriya da su rage ma kansu ɗawainiya saboda matsin tattalin arziki.
Waɗanda Allah ya bawa hali, dan Allah dan Annabi ku tausaya wa marasa shi, ba laifin su ba ne, jefa su aka yi a ciki. Magani ne kuma su waɗanda ba su da shi, dan Allah su rage buri. Ina zaune sai mutum ya min message wai zai aure na son ya sayi gida. Kai mutumin da baka da abinci, wani ba shi da abinci da zai ci, kai kana tunanin a sai maka gida. Zai aure da yarsa, ba shi da kayan gado, ka tura ta ka sai mata katifa ta tafi.
An buƙaci gwamnatoci su ɗauki mataki mai tsauri wajen farfaɗo da arewacin Najeriya.
Mafitai wata za ta iya kasancewa ta cikin gida, wata kuma za ta iya kasancewa ta waje. Yanzu kaga wannan kuɗin man da kake ganin su, idan dai har ana son al'amurra ko ya ne su daidaita a Najeriya, to tsakani ga Allah sai gwamnati ta san yadda za ta yi. Amma wannan kuɗin man da kake ganin su, 'yan Najeriya ba su iyawa, shine gaskiyar labari kawai.
Waɗannan su ne rahotannin da muke ɗauke da su a shirin Duniya Ina Labari. Muna kuma tafi da labarun duniya da na wasanni har ma da hasashen yanayi. Shirin Duniya Ina Labari na zo muku daga Alfijir Rediyo akan mita 91.5 da Legend FM da ke Daura akan mita 98.7. Haka kuma mai sauraro za ka iya sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafukanmu na intanet a www.alfijirradio.com da kuma shafukan sada zumunta na zamani Facebook, Twitter, YouTube da Instagram @AlfijirRadio. Sunana Muhammad Babangida ne zan jagoranci gabatar da shirin. Bari mu fara da jin halin da duniya ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Hukumomi a Nijar sun ba da sanarwar sake buɗe sararin samaniyar ƙasar na jiragen fasinja da na fararen hula. Shugabannin mulkin soji a Niamey sun rufe sararin samaniyar Nijar ne tun ranar 6 ga watan Agusta, inda suka kafa hujja da wata barazanar mamayan sojoji daga ƙasashe masu maƙwabtaka. Matakin ya zo ne bayan juyin mulkin da suka yi ranar 26 ga watan Yuli tare da hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum daga kan kujerar mulki. Kimanin wata ɗaya kenan da rufe sararin samaniyar Nijar tun daga lokacin da aka yi juyin mulkin. Shugabannin soji a Niamey suna fargabar wata mamayar sojoji daga ƙungiyar raya ƙasashe ta ECOWAS bayan shawarar shugabannin ƙungiyar na a mayar da ƙasar kan turbar tsarin mulkin dimokuraɗiyya da ƙarfin soji. Hukumomin kula da sufurin jiragen sama a Nijar sun ba da sanarwa a ranar Lahadi cewa sararin samaniyar jamhuriyar Nijar a buɗe yake ga dukkanin jiragen fasinja na cikin gida da kuma na ƙasashen duniya. Hukumar Tsaron Farin Kaya ta Najeriya DSS ta ce ta gano shirin da wasu mutane ke yi na gudanar da zanga-zangar tashin hankali a faɗin ƙasar domin nuna gazawar gwamnatin tarayya da kuma jami'an tsaro na magance batun matsin rayuwa da mutane ke ciki. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun DSS ɗin Peter Afunanya ya fitar, ta ce an samu bayanan sirri da ke nuna cewa mutanen da ke shirin yin zanga-zangar sun ƙunshi wasu 'yan siyasa da ke haɗa kan shugabannin ɗalibai, ƙungiyoyin ƙabilu da matasa da kuma fusatattun ƙungiyoyi. DSS ta ce ta sanya ido kan shugabannin ƙungiyoyin domin dakatar da su daga jefa ƙasar cikin zaman rashin doka. Hukumar ta kuma shawarci shugabannin jami'o'i da sauran makarantu da su ja hankalin ɗalibansu daga shiga cikin abubuwan da za su janyo rashin zaman lafiya. DSS ɗin ta buƙaci iyaye su riƙa yi wa 'ya'yansu nasiha na su guji shiga cikin abin da zai karya doka da oda. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasar Najeriya za ta yanke hukunci kan ƙarar da aka shigar gabanta a ranar Laraba 6 ga watan Satumba. Magatakardar na kotun ɗaukaka ƙara Umar Bangari shi ne ya bayyana wa manema labarai hakan ranar Litinin ɗin nan, inda ya ce za a kuma yaɗa zaman kotun kai tsaye. Ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi da kuma na jam'iyyar APM su ne suka shigar da ƙara a gaban kotu, inda suke ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya baiwa shugaba Bola Tinubu nasara a zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu. 'Yan takarar jam'iyyun sun kuma buƙaci kotu ta soke zaɓen saboda zargin tafka maguɗi da suka ce an yi. Rahotanni sun bayyana cewa mutane uku sun rasu sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu a yankin Ɗakin Gari na ƙaramar hukumar Zuru ta jihar Kebbi. Shugaban ƙaramar hukumar ta Zuru, Muhammad Lawal, ya bayyana cewa Ruwan ya yi ta zuba na sa'o'i da dama, inda ya kuma lalata kayayyaki na miliyoyin naira. Muhammad ya ce bayan mamakon ruwan saman, ruwan ya yi ta kwarara daga kan duwatsu kusa da garin Ɗakin Gari, wanda yana cikin abubuwan da suka haddasa ambaliyar. A cewarsa, sama da shekara 20 suna fama da ambaliya kowace shekara. Ya ƙara da cewa gwamnatocin da suka gabata sun gina magudanan ruwa a garin domin magance matsalar, amma hakan bai sanya an daina samun ambaliyar ba. An rantsar da Janar Brice Nguema a matsayin shugaban riƙo na ƙasar Gabon. Janar Nguema ne ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin Ali Bongo a ranar Laraba da ta gabata, jim kaɗan bayan sanar da cewa shi ya lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar mai cike da takaddama. Janar ɗin ya samu gagarumin goyon bayan dandazon mutane da suka fito domin murnar rantsar da shi. Sai dai ana nuna damuwar cewa mulkin Janar Nguema zai zama tamkar ci gaba ne na daular mulkin gidansu Ali Bongo. Mahaifin Ali Bongo, Umar, ya kasance a kan mulki har na tsawon shekara 41 kafin ya mutu a shekarar 2009, inda ɗansa ya gaje shi. Janar ɗin ya shafe mafi yawan lokacinsa na aikin soja kusa da iyalan Bongo, har ma ana tunanin cewa shi ɗan uwa ne ga Ali Bongo. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaishe ki, Maryam Nasir. Sai kuma rahotanni. Muhammadu Sanusi na biyu, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya ce cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi abu ne mai kyau, don haka dole 'yan ƙasa su ɗauki sabbin tsare-tsare a wajen gudanar da al'amuransu. Muhammadu Sanusi a wani faifan bidiyo ya ce dole mutane yanzu su ajiye ma kansu abubuwan da ba na wajibi ba, duba da halin da matsin da ake ciki.
Ana yunwa, ya kamata ce mun yi magana ba mu magana ba. To ni mai zan ce? Shekara nawa ina gaya wa mutane cewa wannan wahalar na gaban mu. In dai an yi min adalci, sanda aka ɗauko wannan hanya ta tafi da tattalin arzikin ƙasa, na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, cewa duk wanda ya yi ilimin tattalin arzikin ƙasa ya san ƙarshen wannan hanyar wahala za a shiga. Akwai wani falo can, ya san ƙarshen wannan hanyar wahala za a shiga. Kuma na faɗa na ce wahalar da ake magana a kai kwanakin baya, wahalar kuma yanzu ma wahalar da ake ciki yanzu ta gaba ta fi ta wahala. Saboda abu ne wanda an yi shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An yi shi a Germany lokacin Weimar Germany, wanda shine ƙarshen ta ya kai aka samu National Socialist Adolf Hitler ya zo, aka yi Holocaust, aka yi yaƙin duniya ne. Mun ga Zimbabwe ƙarƙashin Mugabe, mun ga Idi Amin da Uganda, mun ga Chavez a Venezuela. Saboda haka yadda aka ɗauko tsarin tattalin arzikin ƙasa waccan gwamnatin da ta wuce, kuma aka yi ta faɗa a gyara, a gyara, a gyara, ba a gyara ba, ya kamata kowa sai kuma in za a tuno, ban sani ba ko kun gani, ko kafin a yi zaɓe an yi taro a Kaduna, Kaduna Investment ko lokacin shi Tinubu yana zaune, na faɗa na ce duk wani ɗan siyasa da ya ce muku ba za a sha wahala ba, kada ku zaɓe shi. Ko ban faɗa ba? Saboda abu ne wanda yake nasan. To lokacin da nake magana, su masu cewa ne magana yanzu, lokacin da nake magana akai, me suka ce mu? Ci akai siyasa muke, ba ma son gwamnati, muna sukan shugaban ƙasa, muna kaza, muna kaza, ba yanzu kuma a ce ne magana na ce me ake so na ce? Banda na ce Allah ya sauke, wanda zan iya taimakawa na taimakawa, ni ma ne fatan kada na faɗa cikin halin da zan. Waɗanda suke surutu yanzu, su shinkafa ta gagara, su kuɗin magani ya gagara, kuma dama abin da ake ji ke. Kuma wannan abin da ake yi ana so kawai mu shiga a ce a Tinubu ya jefa ƙasa cikin wahala. Idan zan yi misali wanda mutane za su gane, kamar kai ne kana da gidanka a rayuwarka, sai kai ta cin bashi a banki, ka ɗauki 'ya'yanka ku tafi hutu Ingila first class, ku tafi America, ku tafi Faransa, ku je Umra, ku je Dubai, a gidanka a dinga yanka rago kullum ana kafewa, amma duk akan bashi, duk akan bashi. Ran da ka mutu aka zo, shikenan, baffannin suka zo suka duba dukiya, suka ga ashe mutumin nan, ashe banki ya rubuto ana bin su miliyan kaza, ana bin kaza, ana bin kaza. Sai a ce iyalinka, to gaskiya hutun nan ba ya kamata ba, dole ba tsaya, ragunan da ake yanka ba za mu iya yi ba. Kun san ana yi ko? Sai ka ji ana zagi, Allah sarki, Allah ji kanwa ne ya mutu, an cinye dukiyarsa. Bashi da ita dama bashi. Shekara 8 a ƙasar nan rayuwar da muke rayuwa ce ta ƙarya. Aka gama cin bashi daga waje, aka gama cin bashi daga cikin gida, Aka zo Central Bank, abinda Central Bank ta ba da bashi naira kusan naira tiriliyan 30. Kawai a buga kuɗi da babu shi. Ana ta rayuwa. To lokaci ya zo kuma bashin ya kai mu, kafin waccan gwamnatin da ta wuce sai da ta kai dukkanin naira da gwamnatin tarayya take samu. Duk naira da take samu ba ta biyan kuɗin ruwa akan bashi. Debt service ya wuce 100%. Wato duk naira da gwamnatin tarayya ta samu ya tafi bin bashi, sai an ci bashi ma za a biya kuɗin ruwa. Saboda duk abin da aka yi, albashi ne, overheads ne, titi ne, duk abin da kuka ga ana yi dama wani sabon bashin aka ɗauko a yi. To ina ƙasa za ta rayu haka? To shi yasa na san za a sha wahala, dan lokaci zai zo da za ka je neman bashin a ce ba za a bayar ba. Kuma lokaci zai za ce a biya bashi, da me za a biya? Saboda haka ba abin da za mu ce wa al'umma sai mu ba su haƙuri. Waɗanda Allah ya ba wa hali, dan Allah dan Annabi ku tausaya wa marasa shi, ba laifin su ba ne, jefa su akai a ciki. Magani ne kuma su waɗanda ba su da shi, dan Allah su rage buri. Ina zaune sai mutum ya min message wai zai aure na son ya sayi gida. Kai mutumin da baka da abinci, wani ba shi da abincin da zai ci, kai kana tunanin a sai maka gida. Zai aurar da yarsa, ba shi da kayan gado, ka tura ta ka sai mata katifa ta tafi. Wato mutane su rage buri, dan lokaci wannan abubuwan da ake yi fa yanzu dole a daina.
Muhammadu Sanusi na biyu, masanin tattalin arziki a Najeriya. Biyo bayan kalubalen da yankin arewacin Najeriya ke fuskanta, shugaban gamayyar ƙungiyoyin mutanen arewacin Najeriya, Jamilu Charanci, ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakai masu ƙwari don farfaɗo da yankin. Jamilu Aliyu Charanci na magana ne a wata fira da Alfijir Rediyo.
Mafitai wata za ta iya kasancewa ta cikin gida, wata kuma za ta iya kasancewa ta waje. Yanzu kaga wannan kuɗin man da kake ganin su, idan dai har ana son al'amurra ko ya ne su daidaita a Najeriya, to tsakani ga Allah sai gwamnati ta san yadda za ta yi. Amma wannan kuɗin man da kake ganin su, 'yan Najeriya ba su iyawa, shine gaskiyar labari kawai. Saboda haka yanzu kaga abin da ya kamata, mafita ta farko shine ita gwamnati ta gina refineries ɗin nan. Ya kasance man nan maimakon aje a sayo shi waje, ya kasance cikin gida ake tace shi. In aka tace shi cikin gida, akalla za a samu sauƙi, sannan a ɗauko shi a zo a rarraba shi cikin gidan nan. So da yanzu in ka lura, yanzu gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari sai da ta kashe kuɗi sama da dala biliyan 19 wajen maintenance na refineries ɗin da ke gare mu Najeriya. Amma Dangote ya zo da dala biliyan 18 ya gina refinery standard wadda ke da largest capacity a duniya gabaki ɗaya. So kaga yanzu ashe wannan kuɗin da shugaba Buhari ya kashe tsawon shekara 8 na maintaining wa'annan refineries ɗin, wanda kuma da shugaba Buhari ya ba su, cikin ikon Allah sai da ya ba su cewa suna production ɗinsu is zero capacity, ba su tace ko gwangwanin ko gwangwani gwangwani na wannan shinkafa da aka rarraba, to ba su tace.
Amma shi ma haka ya gaje su dama.
A sadda ya gaje su 40 to 50% ne. So dan ka ɗauki irin su Warri, su Port Harcourt, suna ɗan refining abin koya yake, sai dai ba yawa. Yau su tashi su yi, gobe su kasa yi, gobe su tashi su yi, gobe su tashi su yi. Saboda haka da ya zo sai aka yi tunanin zai zo sai zai improving nasu ne. To wani ikon Allah dai har ya gama ya tafi dai. To ina ga maka cewa
Amma rahotannin da ke nunawa, ita kanta gwamnatin tarayya ta ce nan da Disamban nan cikin shekarar nan su waɗannan matatan man fetur za su koma aiki sanadiyar kuɗaɗen da aka kashe na gyaran su.
To wannan ita ce addu'ar da muke yi, Allah ya sa, Allah ya sa su koma aikin, saboda in suka koma aikin kowa zai ji daɗi. Amma dai ka san ita matsalar da ke faruwa, magana 'yan siyasar Najeriya, mu talaka yanzu mun bai yarda da ita har sai mun gani a ƙasa. In muka gani a ƙasa cewa ga su sun zo yanzu nan, baka ji magana gas plant ba da aka yi na Maiduguri, wanda Buhari ya je launching da kanshi, ya je launching din shi, ya ba da wata wata nawa ya ba da ya ce a je a yi shi, amma har yau akwai gas plant din a Maiduguri? Babu shi. So wannan sai ya tabbata. To kaga in aka samu wannan, to mataki guda ya samu mai kyau wanda in Allah da al'amurra ana tsammanin cewa za su samu sauƙi. Sannan na biyu sai magana exchange rate ɗin nan. Wannan magana exchange rate din da kake gani, in dai har dala ta shigo tashi, ita ma haka dala za ta riƙa tashin gwamnan zabi kawai, ta riƙa tashi haka, ta riƙa tashi haka, to ina tabbatar maka cewa shi ma economy din ƙasar ba zai kyau ba. Saboda ina ga maka cikin wannan takardar da na karanta ta World Bank, ɗaya daga cikin suggestion din da suka ba da ko bayan sun yi magana GDP da sauransu ko, sai da suka magana wannan exchange rate din, cewa dole dole sai exchange rate na sai gwamnati ta san ta yi control din shi. Ga kwanakin baya ma akwai na karanta cewa CBN suna magana cewa ita dalar ma gab take da ta ƙwace ma hannun CBN din ma, sai yanda kasuwa ta gani.
Dala kuma?
Dala za ta ƙwace gabaki ɗaya ma, ba a wani cewa ga abin da aka yi projecting nata kawai. Kuma projection ɗin da ke da kai daga nan zuwa Disamba, dala tana aka naira 1,500. So kaga duk wannan it will not augur well for the economy na kasai gabaki ɗaya. So haka sai gwamnati ta gyara wannan. Sannan da ƙarshe da kake gani ko a arewacin Najeriya in ka dawo, babban matsala ta farko da za a fara mana maganin ta ita ce wannan insecurity din. Kar gwamnoni su yi amfani da dama su hidda kuɗi cikin damuna sadda ake da peak level na insecurity, irin wannan lokacin, lokacin da gero ya girma, dawa ta girma, masara ta girma, 'yan ta'addan nan suna amfani da wa'annan wuraren su laɓe su zo su kawo su mame cikin gari. Kar gwamnoni su yi amfani da wannan damai daidai sadda za su fara aikin su kuma ya kasance rani ya zo. Kowa ya riga sani cewa idan rani ya zo, hare-haren nan na 'yan bindiga suna raguwa. Wannan shine gaskiyar labari.
Idan ya zo suna raguwa. Kar gwamnoni su yi amfani da wannan dama su dinga wannan surutai surutai har sai kuma rani ya zo abu ya lafa haka nan on its own, su ce kuma sun kawo maganin tsaro, sai kuma damuna ta zo a ga abu ya sake dawowa.
Mai sauraro, shirin Duniya Ina Labari kuke sauraro daga Alfijir Radio Katsina da Legend FM Daura. Nan gaba kaɗan muna ɗauke da rahoto akan harkokin wasanni. To madalla. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON da ta yi kira ga mahukuntan ƙasar Saudiyya da su janye shirin samar da abinci ga alhazan ƙasar nan a lokacin aikin hajji a ƙasar Saudiyya. Ya bayyana haka ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja yayin da yake ganawa da shugabannin gudanarwar hukumar domin bayyana masa sakamakon aikin hajjin bana da aka gudanar. Ya ce duba da sauyin yanayi da ake fama da shi a duniya, ya zama wajibi ƙasar Saudiya ta baiwa hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi damar ciyar da alhazansu domin kaucewa matsalar lafiya a lokacin aikin hajji. Nura Hassan Yakasai shine kwamishinan harkokin kuɗi da tsare-tsare a hukumar ta NAHCON. Abdulrashid Hussein ƙarin bayani kan rahoton da suka gabatarwa mataimakin shugaban ƙasar.
Kuma mun mishi bayani akan aikin hajjin bana, wato na wannan shekara, shekara 2020, irin nasarorin da aka samu kuma wa irin kalubalen da aka samu, irin nasarorin da aka samu wanda suka hada da kwashe dukkan alhazai 95,000 wayanda suka biya kuɗin aikin hajjin su bana ba tare da an bar koda mutum ɗaya a ƙasa ba, da kuma kwashe su da mai da su a cikin lokaci ba tare da an rufe filin jirgin saman Jidda ba a wannan shekara. Haka kuma irin motocin sufuri da su alhazan suka yi amfani da su a ƙasa mai tsarki, motoci ne masu kyau wanda kuma za a ce san sababi ne, da kuma cewa dukkan alhazanmu a cikin kashi 100, kashi 98 wanda yake wajen wato 91,000 sai da suka ziyarci Madina kafin wato hawan Arfa. To wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka yi mishi bayani. Sannan daga ƙarshe mun mishi bayani kan shirye-shirye da ake na aikin hajjin baɗi, wato shekara zuwa 2024, wanda hukumar Saudiya suke so insha Allah fara a wato watan September kenan, wanda kusan yau 30 ga wata, wato nan da kwana 3 ko 4 kenan aka shiga wannan watan.
Kwamishinan kuɗi da tsare-tsare na hukumar NAHCON, Nura Hassan Yakasai. Yanzu kuma sai rahoto akan wasanni.
Mai horar tawagar ƙungiyar ƙwallon ta Super Eagles da ke Najeriya, Yusuf Peseiro, ya amince domin rage albashinsa bayan zaman tattaunawa da suka yi da hukumar kula da wasannin Najeriya. Tuni dai ya bayyana sunayen 'yan wasan da su caskale tsakanin Najeriya da ƙasar Sao Tome a ranar 10 ga watan Satumban shekarar 2023 a filin wato Godswill Akpabio da ke Oyo, jihar Akwa Ibom. 'Yan wasan da aka lissafo sunansu dai a ciki babu dan wasan Najeriya nan wato Ahmad Musa, kaftin ɗin tawagar Super Eagles ɗin. Akwai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Leicester City, Kelechi Iheanacho, Samuel Chukwueze AC Milan, Moses Simon FC Nantes, Ademola Lookman Atalanta, Victor Osimhen Napoli, Taiwo Awoniyi Nottingham Forest, sai kuma Gift Orban da ke Gent. A caskale wadda ake yi a gasar nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bata ji da daɗi ba a hannun abokiyar karawanta ta Arsenal a Emirates Stadium, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bata ji da daɗi ba hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Tuni da magoya baya suka bayyana rashin jin daɗin su tare da cece-kuce da suke tafkawa a nan Najeriya, musamman a nan gida Katsina, suke cewa.
Sunana Steve Marcus, ni kuma dan goyon bayan ƙungiyar Manchester United ne. Eh to, ai dama kai ka san ƙwallon kafa dai a yau dai yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Daidai in dai ka lura da ƙwallon Arsenal ma a katakar a first up da kai ma ka san dai man dai ta yi ƙwallo dai. Ƙwallo iya ƙwallo, an yi ƙwallo. Amma dai saboda kai ka san yanayin juyin wasa, kuma dama an ka lura ma tun last season ma an ka lura da muka zo gidansu, kai ma ka san haka da a kare injury time, kuma haka kuma da a ga rafa ya hura tashi ya hura tashi. Eh dai an sani dai abun ta zo da rabo dai, amma dai bai kamata dai yanayin yadda dai injury time ɗin da aka ƙara ka ga ya kai haka ba.
Wasu da suna cewa wai ai an fi ƙarfin ku ne a wasan farko.
A haba kai ko, duk wani Arsenal ɗin da zaka je ce ya fi ƙarfin ɗan Manchester, ai ƙarya ne ai. Kawai dai magana dai kawai dai a ci gaba da taɗi dai a ja taɗi.
Sunana Jonah Peter Joel, ina goyon bayan ƙungiyar Manchester United.
Gashi kun sha kashi ci 3-1. Me ya jawo haka?
Eh to, daman ka san yanayin wasa daman yau da kullum komai na iya canzawa. Amma a hakan ba mun ɗauke shi kaman wani babban abu ba ne. Saboda in ka duba kusan kama Arsenal kaman 8-2 ne ko nawa ne ma.
Kusan shekaru da dama, tun shekarar 2011 kenan wanda aka ci 8-2 kenan.
Yauwa, shi kuma kaga kaman.
To gashi kun sha kashi a gida a hannun Nottingham Forest. Shin me matsalan?
Matsala gaskiya shine players ɗin namu da suke je injury gaskiya. Amma gaskiya mu ba matsala wani coaching ko Sauran haka ba ne. Maganar players ɗin ne suka je injury.
To amma baka ganin shi ma akwai nasa matsalar?
Eh, gaskiya akwai nashi, dole za a samu matsala nashi. Yanayin players ɗin ne su ma wanda babu ne.
Amma kana ganin a nono da ku kare a wannan gasa ta Premier League?
A yan Allah da wannan season ɗin dai Allah da za mu yi ƙoƙari, Allah da. Za mu
Baka da tabbacin da ku kare kenan.
A in Allah da za mu kare da sa in Allah da za mu kare. Ko na uku muke zo Allah ya tuba ko na biyar, ai za mu buga. Champions sai muke son buga.
To ni sunana Aminu, ina goyon bayan Arsenal ne.
To gashi kun yi wasa da Manchester United. Wai sun ce wai ba iyawar ku ba ne kuka yi nasara akan su ci 3-1.
To ai ita iyawa ita ke gwada kanta, kuma a talabijin da wanda ya kalla ya kalli position. Position kuma yana ɗaya daga cikin abin da ke gwada cewa ɗan ƙwallo ya iya ko kuma wani abu makamancin haka. Duk da dai Arsenal wasu na hangen an ƙware su, wasu kuma na hangen an ƙwari Manchester United, to duk ba wannan ba ne. Abin da dai aka haska a talabijin shine winner. Kuma don haka Arsenal Allah ya ba su sa'a sun danna Manchester United da ci 3-1.
Ra'ayin wasu magoya baya kenan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea saboda shan kashin da suka yi a wasan da aka fafata a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Gabar mu koma ga hada-hadar kasuwancin 'yan wasa kuwa tsakanin kungiyoyi daban-daban. Tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan ƙasar Sifaniya David De Gea yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake nema domin komawa ga ƙungiya a ƙasar Saudi Arabia da caskalewa, yayin da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ɗan ƙasar Belgium Yannick Carrasco mai shekara 29 da haihuwa yana shirye-shiryen komawa gasar Saudi Arabia ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Shabab akan zunzurutun kuɗi euro miliyan 12.8. Sai kuma idan muka koma ga tsohon ɗan wasan Manchester United a yanda yanzu yake zamowa mai horaswa Wayne Rooney ya bayyana cewa yana so ya ɗauko ɗan wasan ƙasar Jamaica nan mai suna Ravel Morrison mai shekara 30 da haihuwa, sai kuma tsohon ɗan wasan Manchester United Jesse Lingard mai shekara 30 da haihuwa tare da ɗan wasan gaba na ƙasar Ghana Andre Ayew mai shekara 33 da haihuwa. Idan muka koma ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ta ba da rashin jin daɗin ta ne akan yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester take binta ta bayan gida domin ƙoƙarin ɗauko 'yan wasanta. Akwai ɗan wasa mai tsaron baya mai suna Alexander Balde mai shekara 19 da haihuwa, sai kuma ɗan wasan da na fuka fiki mai suna Lamine Yamal mai shekara 16 da haihuwa ɗan ƙasar Sipaniya, sai kuma Pau Cubarsí shi ma mai shekara 16 da haihuwa. Duka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta bayyana cewa tana buƙatar ɗaukan wa'innan 'yan wasa. Ƙarshen rahoton wasannin kenan. Imrana Yakubu Galaje, Alfijir Radio.
An gaishe ka Imran Yakubu Galaje, sai kuma rahoto kan hasashen yanayi.
Hasashen yanayi na ranar Talata, 5 ga watan Satumba, shekara ta 2023. Garin Katsina zai kasance da maki 30 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 22 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da hasken rana, iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 22 a cikin awa ɗaya da rana, inda da daddare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 19 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 25. Gizagizai za su rufe kashi 55 na sararin samaniyar garin da rana, inda da daddare za su rufe kashi 72 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6:19 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, wanda hakan ke nuni da tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 19. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 11:01 na dare, ya ɓace da misalin ƙarfe 12:16 na rana. Garin Daura kuwa zai kasance da maki 31 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 22 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da hasken rana, daga bisani za a samu sanyi. Iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 24 a cikin awa ɗaya da rana, inda da daddare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 24 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 21. Gizagizai za su rufe kashi 52 na sararin samaniyar garin da rana, inda da daddare za su rufe kashi 79 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6:17 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, wanda hakan ke nuni da tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 19. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 10:59 na dare, ya ɓace da misalin ƙarfe 12:13 na rana. Garin Funtuwa kuwa zai kasance da maki 29 kan Ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 21 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da tsawa, daga bisani za a samu hasken rana. Iska zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 26 a cikin awa ɗaya da rana, inda da daddare zai kaɗa da ƙarfin gudun kilomita 20 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 72. Gizagizai za su rufe kashi 69 na sararin samaniyar garin da rana, inda da daddare za su rufe kashi 71 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6:20 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, wanda hakan ke nuni da tsawon yinin ranar zai kasance awa 12 da minti 18. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 11:05 na dare, ya ɓace da misalin ƙarfe 12:14 na rana. To a sani dai wannan hasashe ne kawai, komai zai iya sauyawa cikin hukuncin Ubangiji. Bilkisu Sani Mashi, Alfijir Rediyo.
To da wannan ne shirin Duniya Ina Labari na wannan lokaci ya kammala. Yanzu a madadin wanda ya shirya Abdulrahman Kabir Jani da Alfijir Radio da Legend FM Daura da suka kawo muku shirin. Ni Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.